'Yan bindiga sun sace mataimakin kakakin majalisar dokokin jihar Kebbi. Tashin hankali a Kebbi. 'Yan bindiga sun sace mataimakin kakakin majalisar dokokin jihar Kebbi bayan ya idar da sallar isha'i a garinsu na Bagudu. Rahotanni daga Kebbi na nuna cewa an sace mataimakin kakakin majalisar dokokin jihar, Honorable Sama'ila Bagudu, a daren jiya Juma'a bayan sallar Isha. Rundunar 'yan sanda ta tabbatar da faruwar lamarin, inda ta ce jami'an haɗin gwiwa sun bazama don kuɓutar da shi. Ana ci gaba da bincike don gano inda aka tsare shi, yayin da ake kira da jama'a su taimaka da bayanai. Wannan lamari ya sake tayar da hankali kan matsalar tsaro a yankin arewa maso yamma. Tsohon babban hafsan tsaro ya yi magana mai ratsa zuciya. Najeriya tana da daraja, kuma ya kamata mu ci gaba da kare ta. Tsohon babban hafsan tsaro, Janar Christopher Musa, ya jaddada cewa Najeriya ƙasa ce mai daraja da ya kamata a kare ta da gaskiya da amana. Yayin bikin bankwana da shi bayan shekaru 39 a aikin soja, Musa ya gode wa Shugaba Bola Ahmed Tinubu da jami'an tsaro bisa haɗin kai da jajircewa. Ya ce duk da ritayarsa, zai ci gaba da hidima ga ƙasar ta hanyoyi daban-daban. Ya kuma kira ga hukumomin tsaro su ci gaba da aiki yadda ya kamata. Waɗannan su ne sahihan labaran da muka samu daga ƙasar 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni Rahama Kabir Ibrahim.